Wannan shine ofis ɗin sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP ta jihar Katsina. Under normal circumstance, a nan ne za a sai da ofis ɗin nan. Amma dai office ɗin is locked. Office of the admin secretary. The admin secretary is supposed to be around even when everybody is not in, but he is not here. And we could have gotten some information from him. Da admin secretary na nan da ya ba mu bayanai na yanda abubuwan nan suke, to shi ma baya nan. Amma dai ina iya kiran shi. Haruna, kana ji na? Ya gajiya? Ya ƙoƙari? Salisu Uli ne sunana. Yau, to ga munan ofis ɗinka. Yawa, mun zo ofis ɗin organizing secretary rufe, ofis ɗinka rufe, mun zo mu samu bayani na sai da forms. Eh, amma kai baka da wani bayani cewa an fara sai da forms?
To gaskiya kafin da aka ci hutun sallar nan ba hau ba.
Eh. To kafin sallah an saida?
To wallahi wannan ban da tabbaci gaskiya.
Yau, kana admin secretary, ai kai ka san yadda muke yi.
Eh, na san ranka da to ai ka san kowane tsari da tsarin sai da.
To shi wannan tsarin ya yake?
To gaskiya wallahi ni ban san yadda abin yake hanya.
Ok, to alhamdulillah, mun gode. Makasudin wannan ziyara da muka kawo a headquarter jam'iyyar PDP ta jihar Katsina ita ce mun zo ne domin mu sai form, saboda an fara sai da form ɗin nan na congresses da za a yi na zaɓen shugabannin jam'iyya na mazaɓu, ƙananan hukumomi, jiha, shiya da ƙasa baki ɗaya. Kuma an sa timetable ɗin nan za a fara waɗannan zaɓuɓɓuka 27 ga watan Julai na wannan shekara. Amma sai da forms ɗin nan na waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi shi kuma ya kamata a ce an fara shi tun 3 ga watan 6 ɗin nan da muke ciki, da zai ƙare 17 ga wata. Amma an ɗaga saboda al'amura na sallah, an maida sai ranar 24 ga wata zai ƙare, sauran kwana 5 kenan. To mun turo satin da ya gabata, mun ce a zo, ƙaramar hukumar Katsina sun zo lokacin nan su zo su saya, ba su ga kowa ba. Jibiya sun zo da kuɗi za su sai fom ɗin nan, sun zo ba su ga kowa ba. To yau a local government shidda suka zo suka same mu, muka ce to mu raka su mu je mu gani me ke faruwa ne. Shine muka taho tare da su. A cikin ƙananan hukumomin nan akwai Kankiya, akwai Mashi daga Daura zone. A Katsina zone akwai Katsina, akwai Ɗan Musa. A Funtuwa zone akwai Funtuwa, akwai Malumfashi. So you can see wannan wakilci ne da ƙananan hukumomi guda shida, sannan sai kuma wakilci na manyan shugabannin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na jihar Katsina.
To akwai wani mataki da za ku ɗauka ganin cewa kun zo yau?
To ai mun zo yau dai kaga babu magana sai da form tun da ba mu ga kowa ba. Mun duba offices ɗin nan, dama office din organizing secretary ne, forms shi ne ke da haƙƙi, za su zanna da financial secretary da treasurer su sai da form, haɗuwa ake, kwamiti ne ake yi. Ni na yi organizing secretary a nan gidan, so na san yadda ake sai da forms ɗin nan. Na zo kuma tun da muke sai da forms ni ban taɓa barin office ba sai an zo an saya. To amma yau gashi mun zo ba kowa. Mun je da ku office organizing secretary ba kowa. Shi admin secretary shine dan kai komon wajen sai da forms. Mun je shi ma office din shi rihe yake ba kowa. Mun kira shi ta waya, mun tambaye shi, ya ce bai san komai ba game da maganar sai da forms. So wannan ta tabbatar mana da cewa kila dai akwai wata mishkila da aka samu. Amma muna da tabbacin forms ɗin nan sun baro Abuja sun taho Katsina, amma kuma ba su iso ba. So mun san kuma ba haɗarin mota aka yi ba. Inda haɗarin mota aka yi da mun ji. To za mu dai ci gaba da bincike daga nan zuwa kwana 5 kafin forms, lokacin sai da forms ɗin ya ƙare in Allah ya yarda.